A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗannan mutane suna gina maka sabon gida a bypass ɗin nan.
Menene ya faru?
Suna ta complain cewa ba biya su ba.
Dama zan je kai ma ɗanka ne.
Na tabbata duk makarantar ku babu daƙiƙi kamar ka.
Ba zama ne kani ba ɗanta ne. To, na zo ne kan magana nan da muka fara ba mu ƙarasa ba.
Yar igiya da ta ɗan rage tsakanina da kai zan kaɗe ta kat.
Malin Rabi shi ma ya zo da mutanensa a ƙarƙashin wata ƙungiya.
Daɗin Kowa.
Salamu alaikum. Alawiya? Me ya faru Alawiya? Me ya faru Alawiya?
Ni na shirya. Zan tafi shago.
Yau da wuri haka?
Wallahi mama, kwastoma nake da su a can shago suna jira na saboda suna yin biki. Zan je in musu ƙunshi da su dilka dai da sauransu. Kin ga gwara in tafi da wuri tunda ni kaɗai ce a shago.
To Zubaida. Gara ki tafi da wuri, Allah ya kiyaye.
Amin mama. Ga wannan kwayi ce fa ni mama.
To, madalla o. Eh, madalla Zubaida. An gode.
Yawwa, sai na dawo.
Yaya? Yaya?
Ikon Allah. Zubaida ta shirya ta fita?
Wallahi na fita, zan fita yaya.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin yaya. Sai na dawo.
To amin.
Kin ga ta ba da kuɗin cefane.
Sarki wannan yarinya, wannan yarinya Allah ya miki albarka. Wannan ɗawainiya da kike da mu a cikin gidan nan, Allah ya saka, Allah ya biya ki. Ubangiji Allah ya baki miji na gari.
Amin. Ai addu'a da ya kamata mu dinga yi musu gaba ɗaya kenan.
Allah ya ji kan malam.
Amin.
Sarki, to wai yanzu me ya kamata mu dafa a gidan nan ne?
To, yaya. Ke ya kamata ki fada. Duk abin da kika ce shikenan.
Shikenan to. Allah ya biya.
Gaskiya Alawiya bai kamata ki ɓoye min abin da yake faruwa ba.
Ba ɓoye maki ne ba Gimbiya, ba mu samu zama ba ne, shi yasa ban faɗa miki abin da yake faruwa ba.
Wallahi karki so ki gani daga bana ya faɗi da na ganki a bakin rijiya kina kuka. Na ɗauka wani abu ne ma ya faru bayan fita na. Faɗa min ma Alawiya, menene ke faruwa?
Yanzu dai ina ƙosan da kika siyo mana.
Gashi nan.
Gaskiya ƙarar da kika je da kanki baki aiki Binta ba, da har yanzu bata dawo ba.
Gaskiya kam. Kar ki so ki ga layi masu siyan ƙosai. Yara da manya sun fi mutum 10. Gaskiya ƙawata ana cikin matsala a garin nan.
Ta ma rage hannu, wallahi ƙosan yayi ƙanana.
Kin ga jingina maganan ƙosan nan. Dan Allah faɗa min abin da yake faruwa Alawiya.
Ladungo.
Na'am malam.
Ina roƙon Ubangiji Allah, ya Allah, Allah kare ɗauki raina ina tattare da baƙin cikin wani, Allah ka sa kare in mutu da baƙin cikin wani.
Amin malam.
Ladungo, zamanin nan ba ƙaramin muni yayi ba.
Munin ma malam ya ƙara munana. Malam ka duba ka ga wannan rayuwa. Cin amana, rashin gaskiya, tozarta 'ya'ya mata malam. Da wannan tsinannen fyaɗen da ya yawa.
Dan Allah yanzu ki duba, ki ga abin da gaɓotarin nan Nuhulle ya zo ya je ma Alawi ya aika aika. Ye? In banda Allah ya kare Ladungo, wasan irin ta'annadin da zai yi.
Ai malam ka ga na ɗau carbi. Babu dare babu rana ina ta runtumawa Allah kirari, ina gaya masa magana. Ina ta gaya masa kukan Nuhu. In Allah ya da bawan Allah nan sai ya ga abin da zai same shi. Bijayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mugun nufinsa sai ya koma kansa malam.
Macuci, mayaudari, azalimi, eh.
Maci amana.
Hawa, Ladungo, Ladungo, na tuno wata dabara. Kin ji masu iya magana na cewa rama cuta ga macuci.
Haka Bahausa suka ce.
Yawwa, Ladungo. Wato matakin da zan ɗauka gidan radiyo zan je. Eh, gidan radiyon nan da daɗin kowa, kin gane ko? Na ji an ce akwai shi da nisan zango. Duk kusan duniyar nan suna in suka mirɗa za su kamo shi. Allah, Ladungo ni da ma za a kai ni tashar kalli ka ji ɗin nan. Allah da ita zan je in wuce gidan radiyon ma.
Malam, yanzu idan ka je me za ka ce?
Yawwa, in ce ya jama'ar duniya, ku saurara, ɗan siyasan nan Nuhulle ga abin da ya saye ma ƴata. Allah, in tona asirinsa duniya ta san shi. Allah in masa tumbur. Ban kaɗaɗɗe.
Wannan ba mai yiwuwa ba ne malam. Kar ka je kidu ta ja mana bau malam. A je a sa a haɗu da kuma wani tashin hankalin da ya fi na baya. Ka san halin mutumin nan.
Ladungo, a taƙaice, kar fa ki manta. In na je gidan radiyon nan fa, Ladungo, su ba ni bututun magana. Bututu na magana. In rinka terere in faɗa. In tallata shi kenan kin ga ai an magance matsalar masu hali irin nasa a gobe. Kin gani? Ba su ne irin rubaben 'yan siyasan ba? Ga na gari nan, eh, sai irin wanda su na garin su zauna suke fitowa a bar irin su Nuhulle.
Ai malam ka duba ka ga. Ka ga mutumin nan yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar daɗin ko wannan. Kuma duk wani sharri da wani tuggu ka san su suka san shi. Malam, ka yi haƙuri ka bar maganan nan. Kar ya je ya kai mu kotu malam. Ka dai san halinsu. Muna da gaskiyar mu, a je a murɗe ta malam mu damu ne ba mu da gaskiya. Gashi mun yi wa ƴato nan asiri faɗa da kuka. Ka yi haƙuri malam ka bar maganan nan.
Ladungo, alƙur'an biri a hannun malam yake yin guda. In ya je hannun ba ma guje, wala sai kuka. Ai 'yan siyasan nan da alƙalan ai akwai na gari. Ko kuwa?
Haka ne.
Ye, ki daina jin wannan tsoron matsoraciya, ye? Ni dai ki rabu da ni kawai. Allah sai na aiwatar da wannan abu, sai na je gidan radiyon nan Ladungo. Allah sai na ji, sai na auna. Eh, Allah ya gani ya taɓo zuma wannan karan. Nuhulle, Nuhulle. Eh, wayo Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam. Wane ne? Ah, kawo wala.
Na'am sannu.
Sanda zuwa.
Yawwa. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Insha Allah. Mai gidan yana nan ne?
Ai ya fita tun ɗazu.
To mutumin nawa fa, Badaru?
Shi ma ya fice tun safe.
A'a. To. Gaskiya ne. Ah, na san dai kina nan dai kina haƙuri da halin Badaru ko?
Haƙuri da Badaru sai ɗan baiwa. Harkar Badaru sai a hankali.
Wato har yanzu bai daina halin nan nasa ba.
A'a, ha, ai mai hali bai fasa halinsa. Ni dai haƙuri nake yi da shi a cikin gidan nan. Tunda dai an ce ɗana kowa ne. Idan banda rashin kunya da nuna isa, babu abin da Badaru yake mu a cikin gidan nan. Ana taɓa shi sai ce ai gidan ubansa ne. Buni buni sai ce duk abin da yake cikin gidan nan sai an raba an bashi. Yana gadara yana tunƙaho cewa ubansa ne ya kawo.
Yanzu yadda za a yi, zan same shi. Zan yi maganin shi.
A'a, ni ba na gaya ma ba ne don kai masa magana. Ka ƙyale shi kawai, Allah shirye shi.
A'a, ina, ai ba za a ƙyale shi ba, dole na bi da shi ai. Ai ya kamata na bi da shi. Yanzu abin da za a yi, zan je na dawo.
To a dawo lafiya.
Ni ba jikina bai amince da labarin da kika bani ba.
Saboda me yasa baki yadda ba?
Haka kawai wallahi. Saboda hakan ma ba mai yiwuwa ba ne.
Ha bakin biya. Da kunne na, da ido na, kuma na ji na gani. Ga Nazir ɗin, ga kuma yarinyar da ake magana a kanta. Ga mijin yayar shi, Malam Habu, mahaifin Fauziya.
Kin san me nake so da ke? Ba mamaki ke kike ganin haka. Da za ki butatawa, ki manta da wannan abin. Idan ma so muke mu gane gaskiyar lamari, mu je mu bincika da kanmu sai mu gane me yake faruwa.
Wallahi in gaya miki yadda aka ce gidan nan ba nan ko makota kika shiga fa sai in ga gidan nan gaba ɗaya ya mun faɗi.
Ko ni na cikin daki in ba kya nan ba na jin daɗin fira.
Alaikum salam. Zubaida. Lafiya?
Wallahi mantuwa ne.
Mantuwa me kika yi?
Kuɗi na manta a ɗaki. Daman daga shago ne in na gama zan tafi kasuwa. To ashe kuɗin wai na manta shi a ɗaki, shine na zo in ɗauka.
Oh, ni yasu ne Hauwa. Kin ga yara ƙanana su ma wai da mantuwa. Barantana kuma mu tsofaffi.
Tana yarinya tana mantuwa.
Ai wallahi ina gaya miki labarin nan. Na rantsa da Allah biki yadda nake.
Yawwa.
Yaya.
To bari in tafi.
Zubaida.
Na?
Ƙanan ki Mudi ba shi da lafiya.
Ina me ya same shi?
Zazzaɓi da ciwon kai. Jiya ko bacci bai yi ba.
To amma kuma shine ina ba a gaya min ba an kai shi asibiti?
To ai Zubaida abin ne da yawa. Komai fa ke ce a gidan nan.
Ko ni nan ban sani ba, sai da zunan take gaya min.
Wallahi ga can a ɗaki kin gan shi nan ko tashi ya kasa yi.
To yanzu a taso shi a kai shi asibiti mana, a kai shi gurin Haruna Haiji.
To ai kuɗin da za a sai maganin ma da su suke.
Haba ina, kin raba ɗayan biyu kenan.
A'a, ko kaɗan ba haka ba ne ba.
To yanzu a taso shi a kai shi asibiti, ga kuɗi. Ga wannan. Sai a kai shi kemis ɗin Haruna Haiji. Saboda ma dan sauri nake da mun tafi tare da shi na kai shi. To ina son kwastoma suna can suna jira na a shago.
A'a, kawo nan ni sai na kai su.
To shikenan, ba ma matsala
Eh,
Eh, ita tafiya
kawai.
ke ki tafi wurin sana'anki.
ki wurin sana'ar ki.
To shikenan.
Allah ya kiyaye.
Allah ya bashi lafiya.
Ita tafiya. Eh, za a kai shi.
Yawa.
Allah ya miki albarka.
Kin ga Gimbiya, shiga ki ga idan suna nan, amma gaskiya ni ba zan shiga ba.
Me yasa?
Kawai ni ji nake a zuciyata wai me yasa ma na zo wajen nan?
Ai ku zuwa mu iya da ma'ana da muhimmanci. Aƙalla ma ji gaskiya, ma tsaya abu ɗaya. Ko? Zo mu ji.
Ah, manyan baƙi. Ai kuna studio kenan.
Eh, dama gunka muke son shiga yanzu.
To ko dai cincin ɗin ke kawo mana?
A'a wallahi ba shi na kawo ba. Kuɗaɗen hannuna ne ba su isa ba shi yasa ban kawo ba. Amma Allah da na kusan kawo muku.
Okay, to ba wani abu. Alawiya ya garin ne?
Ai gari yana hannunku.
A'a, ni kuma. Wai Gimbiya da gaske ne gari yana hannun kamar yadda ta faɗa?
Gari yana hannunku ai.
To shi kenan tunda abin yar haɗe baki ce.
Ya mutumin kwa?
Wani mutum kenan?
Nazir ma.
Oh, Nasir yana can wallahi ana ta struggle, kin san abubuwa sai a hankali.
Ayya.
Amma ko da wani lokaci zai iya dawowa.
Zai iya dawowa yanzu?
Eh, zai iya dawowa.
Dama muna ɗan jin wani jita-jita ne a cikin gari. Wa an yi baikon Nazir?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
To, Allah sanya alkhairi.
Amin, kin san kaddara sai dai ce Allah dai ya kyauta.
Gaskiya ne haka ne kam. Allah sanya alkhairi. Sai an jima.
Shawaran da zan baki, dan Allah dan Annabi, ki fitar da komai daga ranki.
Ba wani abu da ke raina insha Allah.
Kin san kaddara ta riga fata, ki kwantar da hankalinki har Allah ya zaba miki mafi alkhairi.
Insha Allah babu wani abu da zan sa a raina har ya zame min matsala.
Lafiya?
Me ya faru?
Mu 'yan sandan ciki ne. An turo mu mai bincike akan wani al'amari dangane da wani mutum da ake kira Malam Malam.
Wani sharrin kuma aka yi masa? Bawan Allah da ya koma ga mahaliccinsa. Babu wanda ya taɓa cewa ya ƙware shi.
Mutumi da ya rasu wani bincike kuma za a yi a kansa. Eh? Kada ku bata mishi mutuwa. Eh? Allah ji kansa da rahama.
Amin.
Mutumi da bai taɓa cin kuɗin kowa ba.
Ko ɗaya.
Kada ku damu, muna so za mu yi muku wasu tambayoyi ne.
To, mu da ba boko muka yi ba, ina za mu iya wani ansa tambayoyi? Madina, kirawo kulle. Shi ne ɗan zamani.
Hajiya, ba magana boko ba ce. Magana ce kawai da za mu yi muku tambayoyi wacce bata wuce ta fatan baki ba.
Eh, duk da haka, ƙara dai a ce da akwai namiji.
Ko ka san wani mutum da ya mu'amala da Malam Malami?
Ni ban gane menene kana nufi ba fa.
Ba dole mu sani ba. Mutumi da yana wajen sana'a samu muna cikin gida.
Ku ɗan yi tunani, ba mamaki ku ba mu wani ɗan information da zai taimaka mana inda za mu ci gaba da gudanar da bincikenmu.
Eh to, ni dai na san cewa kwana 2 kafin ya rasu, ya gaya min cewa sun ɗan samu saɓani akan kuɗin ƙaro da wani abokin hulɗarsa wanda ake ce masa Liti mai ƙaro. Don har yana cewa idan Allah ya raba su da rai da lafiya, to sana'ar wankin hula ma barinta zai yi.
Mun gode Hajiya. Kai fa abokina, ko za mu samu wani abu daga wajenka?
Me kana so ne daga wajena?
Me baba ya taɓa bayyana maka a matsayin mamaki ko tsoro da ya faru da shi?
Anti, ban gane menene yana nufi ba fa.
Yana nufi kafin malam ya rasu, akwai wani fira da kuka yi da shi da ya taɓa magana akan ba da tsoro, iberu ko mamaki haka.
Baba dai yana da abun dariya kuma yana da wasa. Sai dai amma ko Zubaida suna hira da baba sosai.
Excellent. Wace ce Zubaida?
Ita ma diyar marigayi ce.
Tana ina?
Tana wajen sana'anta.
Ah, kawu? Sanda za ka.
Sannu kawu.
Kai, duk na ji abubuwan da kake wa matar babanka.
To, me ta ce ma na yi?
Maimakon yanzu muna murna cewa ka nutsu, ka fara zama mutumin kirki, shine kake mata rashin kunya da gadara.
Kawu wai menene ni ban gane ba.
Ina gaya ma ko za ka yi nadamar wannan abin da kake wata rana.
Wallahi tallahi kawu shari take mu, billahi azimin shari take mu, la ilaha illallah. Matan laba ba ta bani fa abinci ba a gida fa, wallahi ni nake haƙuri da ita kawu. Kai bar Allah.
Ina zuwa tsaya, gaya min me ya faru.
Matan labba wallahi tallahi ban taɓa ko zagin ta ba a gidan la. Ko wani abu ban taɓa yi mata ba. So uku tana duka na tana halala abinci. Eh, idan bata ga dama ba wallahi ba da kwala abinci a gidan nan. Amma ba taɓa cewa kowai ba. Ba taɓa cewa tana ci ba ta ci ba. Sai ita dan ban da gata ban da abin da zan ce. Eh, saboda Allah kawu.
Au, to ai kaga irinta, kaga abin da nake gaya ma, shi sa nace ka nutsu. Waye zai iya lura ko ya tausaya mutumin da ya kaurin suna? Ka zama mutumin kirki.
Shi yasa fa kawu na yanke shawara na ce zan je tashi je ni ma aiki je nima na kaina domin daina dogara da kowa.
Yawwa, alhamdulillah, na ji daɗin haka. Ka nemi sana'a. Ka gane? Amma ka haɗa da karatu. Yanzu zan je na dawo. Za mu je wani wuri da kai, amma ka ci gaba da haƙuri da ita. Ka daina kuka. Zan je na dawo.
Wake sallama da Malam Kabiru.
Ni ne, Kamai.
To, Kame. To, daga ina?
Mun zo ne kan wannan gidan da kake ciki.
To, sai aka yaya?
Kansila Alhaji Nuhu shi ne ya karɓe kuɗin hanya na wannan gida.
Kuɗin hayar da ya biya ko? To, sai aka yaya?
Masu gida suke son gidan saboda wasu suna so za su kama.
Amma awon igiya kake ko? To, ba zan tashi ba.
Wace irin magana ce haka? Masu gida da gidansu suna so za su karɓi abinsu, ka ringa faɗa irin wannan magana.
Bawan Allah, babu wani gigi ko wani taɓuwar hankali wanda ni ya saman, ko kuma a'a ka zo ka ce wani ruɗewa ne na gaya maka wannan magana, ba zan tashi ba a cikin hayyacina da tunani na gaya maka yawwa.
Ba zuwa na yi in lallaɓa ka ba.
Na faɗa ba zan tashi ba, ka ji da kyau, ba zan tashi ba.
Ba ka da gadon gidan kuma sai ka tashi.
Bari ka ji, ni fa ba wulakantacce ba ne. Kuma na fi ƙarfin wani ɗan adam ya tinkan tinkan a daɗin kowa ɗinan ya manta kakkiya ya zo nan ya ce zai wulaƙanta ni, na wuce wannan layin.
Ba zuwa ne in wulaƙanta ka ba. Masu gida ne suke buƙatar gidansu kuma dole ka tashi. In kuma ba haka ba, to sai dai kotun tafi da gidanka ta shiga magana.
Kamaye, abin har ya kai ga zuwa kotu? La hawla fi sha'atillah. Wai in tambaye ka ma dai wai ma tukuna. Wai kuɗin har nawa ne da Alhaji Nuhu zai zo ya alƙur'ana ma dai da ce mai Alhajin ashe na manta baki na ya gargada Nuhulle Nuhulle wai nawa ne ma ne yake bayarwa ne har yake zabi kuɗin. Ye? Dai nuna maka ni ba matsiyaci ba ne. Wallahi Malam Kabiru ba matsiyaci ba ne a daɗin kowa. Allah ya mai arziki sai me.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Ya barka da zuwa.
Lafiya lau garin.
Yawa lafiya lau.
Lafiya lau, barka da.
Yawa barka.
Lafiya ƙalau. Ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
Yawwa, za ka iya gane wannan yaron?
Eh, ƙwarai na gane shi. Dan kwanakin baya ya zo nan sai nake ce masa sai ya zo da mahaifinsa. Dan ba ma ɗaukar mutum aiki haka.
To wannan dalilin ne yasa na ce bari na ɗauko shi mu zo mu same ka.
Ya yi kyau.
Ni ƙanin mahaifinsa ne. Yau yake gaya min shine sai na ce to bari na zo da shi mu yi maganar da kai. Kuma za ka iya sanin mahaifin wannan yaron. Babansa tsohon soja ne. Kuma a yanzu yana aiki a ma'aikatar samar da tsaro. Kuma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙato da gora shugabanni na wannan garin Daɗin Kowa.
To, mu dai dokokin namu shine gaskiya ba wani abu ba ne. Mu a nan ko shan taba ba mai da mutum ya ba, ko faɗa, ko cin zarafin wani. To, duk wanda da muka samu mutum daga cikin wannan laifukan yana aikatawa, to waje road kawai.
Yawwa, to kaji kana ji da kunnen ka ko? To, na gode. Da Allah to ya kuma batun makaranta?
A batun zuwa makaranta zai iya zuwa makarantarsa, in ya dawo daga makaranta sai ya zo aiki.
Yawwa, ai.
A ƙarshen ranakun mako kuma zai iya zuwa kamar daga ƙarfe 10 har zuwa mu tashi.
Eh, wannan yayi kyau, yayi kyau. To, kana ji fa, ka saurara ka ji.
Sai kuma akwai uniform da na tanadar masa wanda in ya fara zuwa aiki zan ba shi ya dinga sawa.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, na gode, na gode.
Yau, na gode. Yau, yau, to sai anjima.
Salamu alaikum, barka.
13,000 haka muke yi da Alhaji Nuhu.
To kuma shi ne za ka zo ka nema ka tayar man da hankali? Kandala! Wo Kandala! A'a. Haba. Kandala, kina ina?
Gani baba.
To, kin zo ko? A'a, an yi wa takakkiya, an zo a ce man zarafi. An gwari kenan ki gani. Gwama da wa'annan. Wallahi Allah ya taimake ki Kangala Alƙur'an. Ubanki Malam Kabiru ba matsiyaci ba ne, Allah. Kin gane? In ko gwama su da wa'annan.
Ga wata fan 100 can a haɗa da ita.
To, wasa ka.
Ina ruwanka, an ga maka bata da kan gado ne? Ko an ga maka ita ma ɗin awon igiya ce irin ka? Ye? Haba.
Daga gyata kayanka a yi haƙuri.
Haƙuri kaya ne, maza maza samu gamo ka naɗa ka ɗauka.
Ba 13,500 ne.
Yau to miƙo 500 ɗin. Tana ina? Miƙo tana. To ita ce wannan? Ga ta ko sabuwa. Alƙur'an. Ina masu yawan?
Ga su baba.
Suna ina?
Ga masu yawa.
To ina kake kaska raɓi mai jini?
Gane nan gane.
Ungo ƙirga ƙirga. Yauwa.
Haka yake.
Sun cika? Sun cika cicif an
Eh, haka ake so. Ka biya kuɗi ka zauna a gida lafiya.
Kanwata ka tsami kwannafi ya kwanta. Haka ne? To daga yau kuma kulelan kulelan ka tunda na biya kuɗi. Ko? Alƙur'an in baka yi hankali ba, in baka yi hankali. Wallahi kamai. Wallahi sai na sa sandan nan. Wallahi ne baka ba mun ga yanzu nan.
Baba, kaya marin to kuma ya ce baka bashi ba.
Na'am Kandala. Kai. Allahu akbar, Kandala kenan kai. Yaro man kaza. Wayo Allah. Kandala kenan ja ko zai ci kuɗin Malam Kabiru na daɗin kowa ya kwana lafiya, alƙur'an bai isa ba. Ni Allah ba dai ya sanya ce bai sanar magana kuɗin nan ba. Allah ya ga wani ɗan kware-kwaren yaƙi.
A'a, honorable.
Zubi zubi.
Ya gari?
Zubi ya kasuwa.
A'a gaskiya ni bana cin miki. In zaka fito ka fito. Na irin ka wani tsaya a cikin mota kana wani ya gajiya.
Eh, ki haƙuri. Ina da wani uzuri ne yanzu zan je in dawo domin ina da muhimmiyar magana da za mu da ke.
Sai ka ce da gaske.
Zan dawo yanzu kuwa in Allah yadda.
To shikenan ina jiran ka sai ka dawo.
Zubi zubi.
Da kafan mu muka tafi Kandala. Ye? Muna tafiya muna ɗan yin kyabara haka a fakaice. Kafin mu je mun ɗan samu ɗan wani abu mu zuba aljihunmu, amma ina matsalaki Allah sauke Kandala wannan musu naki wannan. Haba. In ma bana lalacewa zamani a ce wai nan gurin nan da zuwa gidan radio wannan duk da yake ban taɓa zuwa ba alƙur'an da kafan mu ma sai mu je. Kin riga kin tubure kin ce sai mun hau abun hawa.
To baba gashi nan fa ya taho.
Wani abu ne yawa. Wait, wait, wait.
To baba bai tsaya ba ai.
To yana ina?
Gashi nan.
Wait. Yana ina?
Gashi nan.
Gidan radio za ka kai mu kaji?
Wanne gidan rediyo?
Ya gidan radio nawa ne kuma daɗin kowa ɗin nan? Ye?
Nawa kuke biya?
Bawan Allah ai ba sai an tsada ba ko kuwa? Ka je ba za ta gagara ba.
Baba nan ba.
To kada ki ka haba. Allah sauke wannan.
Honorable.
Zubi.
Ai ni fushi nake da kai saboda ka share ni.
Ki haƙuri Zubi. Baya da ke ne ba, ba kuma manta ne da ke ba. Wallahi ina gaya miki ina cikin damuwa ne 'yan kwanakin baya da suka wuce.
To wace irin damuwa kuma?
Wallahi to ai haɗuwa ne da mayaudarin uba ina gaya miki. Baban Alawiya ina gaya miki kin gari babu irin abin da ban yi wa bawan Allah nan ba. Da kashi har ƴarsa ba wani abu da ban musu na kyautatawa ba, amma ina miki da ƙarshe sai nuna cewa ba zai ban auren Alawiya ba.
Kan ubanca, kan yasa. A yaushe aka yi haka ban sani ba.
Kwanakin baya ma ina ga korar kare ma. Dan kawai mun samu wata matsala da Alawiya.
Ko da yake ban ga laifin kowa ba, sai laifinka.
Na. Ta ina nake da laifi kuma Alawu? Zubi?
Haba, da mutuncinka, da darajarka, da ƙimarka, da dalarka a ajihunka, har ka tsaya wai ana maka haka? In ban da ma jarabta, ina kai ina 'yar gidan Malam Makaho, ai ka fi ƙarfinta wallahi. Ka wuce saninta ina gaya maka. To ban ga laifin kowa ba sai laifinka wallahi. Saboda haka wallahi wallahi babu abin da zai, babu kira babu abin da zai ci gawayi. Duk abin da ka san ka kashe mata wallahi sai sun biya ka. Wallahi kada ka yarda da ka alawiya har uban nata ba 'yan goyo ba ne. Kar fa ka manta yarinyar nan ni na ɗauko ta na koya mata wanka. Na koya mata saka kaya, yarinya ta shigo gari har samari suka fara ganin ta suka ce suna son ta. Wai daga ƙarshe.
Tabbas na yadda in ban da kaddara dan ta riga fata babu dalilin da zai sa ya kai ni ina neman yar gidan Malam Kabiru Makaho.
To ni shawara nake so in baka, ka nemi hakinka ko ta wani hanya saboda babu kira babu abin da zai ci gawayi.
Eh. Ko?
Ko ta wani hali ka nemi hakinka.
An gama.
Alhamdulillah. Ya salam, wayyo Allah, ya laɗi dubu kursiyu talata. Kak! Alhamdulillah Allah mun kandala.
Na'am.
To, mun zo ko?
Mun zo baba.
To, madalla.
Ba kuɗin sa za a bashi.
To, bawan Allah.
Na'am baba.
Kuɗinka kake so, a'a ko kuma addu'a kake so ai ma?
Baba, wace irin magana ce wannan kake faɗa?
Ni tambayar ka ne ni. Yaro na ce addu'a kake so ko kuma kuɗinka za a baka?
Kuɗi na nake so.
Yaro kar ka zama to cikin marasa rabon duniya da kiyama. Allah, addu'a ta yaro inda za ka yi da in maka, Allah ya da kasan yankan wuka. Ina yi, ana ta ba za ka ga biyan buƙata yaro.
Baba, kana ɓata min lokaci. Ka sallame ni kawai na tafi.
Ikon Allah, kai. Wato kuɗi sun fi addu'a. Allahu akbar, wannan zamani namu. Zamani ba ka ji magani. Am kandala ungo ba shi.
Ba ₦20 ce fa.
Dan bakwala uba ki ban sani ba, ai na san tafan goma ce. ₦20 ɗin. Ye, sai kin ga min. Yaro in ku kaji.
Amma an kawo ku har nan gidan rediyo amma ka ɗau 20 ka bani?
To yaro nawa kake so in baka? Ye, in ma ban da lalacewar zamani, in ban da lalacewar zamani. Ye?
Kuɗi na 400 ne.
Alƙur'an ko da langa zan iya zuwa ne in ban da ma lalacewar zamani. Ye? Za ka ce ba za ka anshi fan 10 ba.
Baba, kana ɓatan lokaci. Ka sallame ni kawai in tafi, in ba ka sallaman ba kuma amma Allah ya
To me ya zafi? Ai ba ta kai ga haka ba. Yawa, kandala. In gwannan fan 25 ɗin kin ji? Je ki samu canji sai dan safa masa ₦10 su zama fan 15. Ya za a yi? Ya za a asara sai tare.
10?
Ƙwarai kuwa.
Kawai waran ma Allah ya san tafiya ta kawai ya fi mu.
Kaga matsiyacin yaro ne za ka yi maleza? Ka yi ma ɗan duma da kabewa. Ka bi kamar noman mun dunkule matsiyaci. Allah, kandala gafara na, gafara na.
Ai yanzu an daina cin kuɗi, ai mutum Allah ya isa. Ai wallahi idan ka bari kai ka so, ka nemi kuɗinka ko ta wani hanya. Kai kana wayayye ma har ka bari wai ai maka haka? Ai wallahi kar ka sake, ba zan taɓa baka goyon baya ba wallahi. Ka nemi hakinka wallahi. Taɓijan. An wuce wannan lokacin. A ba da Allah ba.
Zubaida ko? Sunana Darazo Mai Kimfas, abokin aiki na Abdul Fafalaji. Mu jami'an tsaro ne, mu muke binciken abin da ya faru a wannan gari. Na san kin shaida mu, saboda mun haɗu da ke a asibiti wajen mahaifinki ko? Muna so za mu miki wasu tambayoyi.
Allah ya sa lafiya.
Kar ki damu. Ba abin tashin hankali ba ne Zubaida. Muna so ne ki ba mu wasu 'yan bayanai wanda za su taimaka mana wajen sauƙaƙa aikinmu na bincike da muke a wannan gari.
Yes.
Yallaɓai, ita me ta sani akan wannan abin da ya faru? Ba abin da ta sani ba.
Idan ba za ka damu ba, ka mana shiru ta amsa mana tambayar mu. Ka ga Alhaji, ɗan ba mu wuri.
Malama Zubaida, ko menene dangantakarki da Malam Malami?
Malam Malami mahaifina ne.
Ko akwai wani abu da ya taɓa gaya miki wanda ya faru da shi na firgici kafin faruwar wannan hatsari ya haɗa da shi?
Babu abin da ya taɓa faɗa min.
Zubaida, za ki iya tuna mutanen da babanki ya yi hulɗa da su a kan gidan haya? Ko wani muhimmin wani mu'amala kafin wannan iftila'in?
Eh to, akwai wani mutumi da ya zo suka taɓa yin wata magana da shi.
That's good. Wane ne shi?
Kandala.
Na'am.
Wai tunda muka zo na shiru, wai yaya ne wajen yake ne?
Wani gida ne ƙato mai babban ƙofa, koriya ƙofa.
To, ikon Allah, ba kowa wurin?
Ni ban ga kowa ba.
Ikon Allah, karan ka caka ba. To, salamu alaikum. Ba wanda ya ansa ko?
Ba wanda ya ansa.
Salamu alaikum. Yanzu ma shiru? Ikon Allah. Wai ƙofa ba ta kwankwasuwa ne? Ki bubbuga musu mana ƙofa. Yawwa. Kandala.
Lafiya?
To, lafiya amma gaskiya bawan Allah ba lau ba, yawwa. Takakkiya no, ka ji ko? Daga can gangare. Shine na zo gidan radiyo nan naku a filin nan naku na 'yan siyasa, ka ji ko? Na zo in yi bankaɗa, na zo in yi terere. Ka gane ko? Na zo in yi tonon silili akan wani matsiyacin tsohon kansila na unguwarmu. To shine na zo a filin nan naku na siyasa. Eh, ni ma in zo in mai bankaɗa a nan don duniya ta ji shi. Allah masu hali irin nasu su daina in sun ji. Yawwa.
Shirin siyasar nan tamu na nan gidan rediyon na duka a murɗe.
Yawwa, ai ne manta sunan shirin nai. Shirin na naku na siyasa duka a murɗe. Eh, ni ma alƙura ni ba a murɗe ba, ni kai tsaye zan kifa masa alƙura in sa sanda in make shi Allah. Duk da duniya ta ji shi. Yau ba wani magana a murɗe. Yawwa, ni a fili zan yi dan gaskiya zan faɗa. Yawwa.
To ni mai gadi ne.
To mai gadi ne kai? Ikon Allah.
Sai dai in turo ma shugabannin gidajen.
To a turo, to shikenan a turo jami'an. Eh, a turo jami'an gidan a ce Malam Kabiru ne, eh, daga gangaren kwaɗi. Yawa a ce eh ga mun zo yawa. Yawa.
Zubaida, me ya faru?
Wai wasu maganganu suka zo suke mini wai game da baba.
Allah ya sauke. Kin san tun da wannan abun ya faru ba ake ta bibiye bibiyen mutane.
Wasu na tambaya na, to in banda ma ɗaukan alhaki, me baba ya sani akan wannan magana? Me ya sani akan abun nan dan Allah dan Annabi?
Jingime man ɗaukan alhaki wallahi. Aniyarsa ta bi su.
Wai ka ji ma wata magana? Wai a 'yan kwanakin nan kafin ya rasu, da wani mutane da wa'ina mutane wai ya mu'amala. Ka ji fa?
Zai wuce iyalansa da 'yan uwa da abokan arziki?
Shi ne na gani, ai wannan binciken su yayi yawa fa.
Gaskiya, gaskiya.
Kai, Kandala. Allah lamari da 'yan boko nan 'yan takarda, wallahi abun sai Allah sai haƙuri. Kalifa, mun yi tsayuwa wannan na ta kai ta wajen sa'a guda da wajen wayansu mintoci, amma ko mu ba mu ji ba, haba.
Baba mu tafi mana.
Kandala, ni ne ma baya saurin fushi ya tafi. Mu dan ƙara haƙuri kaɗan mu dan ɗahirta, kin ji? Eh, yawwa. Wa alaikum salam.
Ga masu hukuncin gidan sun zo.
To yaro, Allah ya ma albarka kaji?
Duk abin da suka ce ta zauna. Ranka ya daɗe ga su.
To alhamdulillah.
Baba barka da zuwa.
Ranka daɗe lafiya kalau. Wato takakkiya nai. Eh, tun kan tun daga gangaren ranka ya daɗe. Eh, nace a kawo ni gidan radiyon nan naku. Eh, in zo a taimakan abin bututun magana. Ranka daɗe a filin nan naku na 'yan siyasa. Yawwa, ni ma in zo in yi terere, in yi bankaɗa ranka daɗe akan wani tsohon kansala na unguwarmu wanda ya neme ce man zarafi, ya ce mai iyali na zarafi ranka daɗe. Sai nace to wallahi sai na zo gidan radiyon nan. Ni ma na zo ne terere da shi duniya ta ji shi. Yawwa.
To madalla, akwai tsari da ake bi daki-daki.
Na'am.
Idan mutum yana so ya faɗi ra'ayinsa.
Na'am.
A cikin shiri namu na duka a murɗe.
Na'am. Ai da ma ranka daɗe duk abin da baya da tsari to me amfanin sa? Kuma alƙwaran sai ka tuno ma ashe duka a murɗa. So na shirin kenan wala sai na tuno. Eh.
Lallai abin da zaka faɗa ya kasance bai ci zarafin wani ko mutuncin wani ba. Lallai ya kasance duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Sannan kuma sai mutum ya sa hannu cewa ra'ayinsa ne ba ra'ayinmu ba.
Alƙur'ani ranka daɗe ka ji na rantse maka. Duk abin da zai fito daga bakin nan na wanda zan ga maka yanzu ina maka rantsuwa da kabarin tsoho na ranka daɗe. Eh, gaskiya ce, babu ƙazafi, babu cin wucin, babu cin mutuncin wani, babu ƙarya. Allah ko wata kinida, duk abin da zan faɗa ranka daɗe abin da ya faru ne shi zan faɗa. Gaskiya da gaskiya kuma na yarda Allah ko menene ga Kandala nan ta ɗan ji karatu zamu da kawo takarda. Kwarkwar ta sanya hannu a madadina. Eh, yawwa.
Sannan ana biyan kuɗi.
To, ka ji kuma wata haba ranka daɗe. Ne na magana kuɗi kuma cikin wannan lamari saboda Allah saboda Annabi. Eh, to nawa ne ake biya?
10,000 ne.
Haba ranka daɗe, 10,000 baka ce. Yanzu kan da Allah ranka daɗe, ina da 10,000 in na je na miƙa kwanan masara nawa za a auna man. Ye, saboda Allah ranka daɗe, haba.
Haka muke caza baba.
Yalla bai hada jaddadawa, haka nan kuke caza. Ye, ranka daɗe. A taimake ni kaji ranka daɗe, a taimaka min dan ka san galalin godiyar Annabi ranka daɗe. A ɗan taimaka min, a rage min wani abu in ga in zan iya. Yawwa.
Baba, wannan gidan rediyo na 'yan kasuwa ne, an kafa shi ne domin neman riba.
Ranka daɗe. To ai tunda abin naku na ji na 'yan kasuwa ne, ai ne ya kamata ma a biya. Tunda na wata ka kyara ka maku labaran gaskiya ko kuwa? Ye, saboda Allah. A madadin 10,000 ɗin na ranka daɗe, ni ku ban 5,000 ta ishe ni. Ka gani, kaga an rage ne, kaga 5,000 ta ragu, ba shi kenan ba.
To baba, tun da na ga kamar baka shirya ba, ni zan koma kan aikina.
A'a, ikon Allah. Yanzu ranka daɗe ba za a taimaka ɗin ba, ye, saboda Allah.
Baba to ya tafi ai.
Ya tafi Kandala.
Eh.
Alƙur'an da bakin su ɗaya Kandala, Allah.
Allah da shi da Nuhulli, Allah da shi da Nuhulli, duk bakin su da. A zo a ce ba kwa taimako, Allah wannan ba dan kaso arziki ba ne, ɗan kaso kirki wallahi taimako suke. Ye, kan dala kama hanya mu tafi.
Gaskiya ni ba inda za ni, gaskiya ni dai ba zan tafi haka ba, gaskiya ni ba.
To, ke shi kenan a ana ruwa ya ci maka dike kina ganga ta cike bakar ruwa ye.
Ka gane abin da nake gaya ma? Ka yi amfani da wannan damar da ka samu, ka ci gaba da yin karatu. Ka gane ai?
Kawu, ni matsala ta da wannan matar baban nawa guda ɗaya ne. Wannan hana ni abinci da take yi. Haba dan Allah. Eh wai mutum ba za a bashi abinci ba a gida. Kai!
Ka yi haƙuri da wannan. Ba ruwanka da wani wai abincin gida. Idan an baka ka ci, idan ba a baka ba, ka fita waje ka je ka siya. Gashi ka samu dama kana sana'a yanzu, wani kuma abincin gida zaka nema.
To shikenan, zan ci gaba da haƙuri da ita in dinga zuwa ina siyan abinci na.
Eh? To, kuma baban naka idan na samu dama zan je na gaya masa, na ce mai ga yadda muka yi.
To shikenan kawu.
To, yanzu ga wannan ungwanan.
Shikenan, na gode kawu.
A sai abin arziki fa.
Na gode kawu.
To, ni eh
Kawu, yaushe za ka dawo ne?
to, ka san mu 'yan kasuwa kowane lokaci ka iya gani na. Zan iya dawowa.
To shikenan.
Eh? To, to za a gaya mata in Allah ya yarda, eh, za a gaya mata insha Allah.
A gaida goggoji. Allah ya ce ina gaishe ta kawu. To shikenan.
Yawwa, to mu je.
Lafiya? Sunana Darazo Mai Kefas, jami'in bincike na farin kaya.
Me ya faru? Abdul Fafalaji, you are under arrest. Me aka yi?
You are under arrest.
Me ya faru?
Mu tafi office.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Haruna, wato har yanzu wannan yarinya tana bibiyar ka ko? Wato har kemis ɗin da take biyo ka.
Ni aika ka zan yi wallahi in kashe kasa, aika ka zan yi kashe ka sabga ta wallahi.